Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To da ɗafa. A yau za mu diba wasu wasanni da aka buga masu zahi tun ba da wasan da ƙungiyar Manchester United ta sha kashi a hannun ƙungiyar Brighton Hove Albion. Sannan kuma za mu diba akan wasan da ƙungiyar Real Madrid ta lallasa ƙungiyar Las Palmas da ci 4-0. Sannan kuma masu sauraro, muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa, sannan kuma da wasu rahotannin da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka tabbatar da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. To masu saurare, bari mu fara leƙa ƙungiyar ta Manchester United bayan da ƙungiyar Brighton Hove Albion ta same ta ta yi mata turin mutuwa, inda ta yi mata dakan sakwara. Yayin da ƙungiyar ta Old Trafford ta yi rashin nasara da ci 3-1 a hannun ƙungiyar ta Brighton Albion. To da masu sauraron mu, za mu iya cewa tsakani da Allah, maganan gaskiya, lalle ilalle ƙungiyar ta Manchester United tana buƙatar garan bawul, duba da duk ƙungiyar da ta same ta hidi ta yi mata dakon sakwara, bai kamata ba. Sannan kuma shin masu sauraron mu, ina ne kuke ganin wannan matsalar take? Shin daga matsalar kocin ne, koko daga matsalar management ɗin ƙungiyar ne, shin ko kuma daga matsalar 'yan wasan ne? Duba da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, kai dai ba za ka ce sun gaji ba, amma in ka ga abubuwan da suke buga, kai ka san bige-bige kawai suke ba, abin da suke shirme kawai suke buga a filin wasa. 'Yan wasan da zaka fidda 'yan kaɗan ne a ƙungiyar ta Manchester United waɗanda zaka ce suna yin abin a zo a gani, suna kawo sakamako mai kyau duk lokacin da suke a cikin fili. Amma shi ma wannan karan, wannan gwarzon dan wasan nata dai wanda yake nuna hazaƙa baya bayan nan, wato Ahmad Diallo, shi ma hada shi aka hada aka rafke dai. Yayin da kuma wasu magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United fa suke magana akan cewa dan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United Kobbie Mainoo, dole ne dan wasan ya canza salon yanda yake taka leda, domin ya kamata a ce yana sauri sauri. Har wani yake misali da yanda Paul Scholes yayi taka leda ƙungiyar ta Manchester United. Amma mu koma sauraro ba za mu yi la'akari da wannan ba, saboda an wuce zamanin dan wasa Paul Scholes, yanzu kuma ana zamanin dan wasa Kobbie Mainoo ne. Da wannan muke cewa ya kamata ƙungiyar ta Manchester United dai ta san inda dare ya mata, ta san abin da take. In kuma ba haka ba, to za ta ci gaba da ansa kashinta a hannu. Yayin da kuma kocin ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim yayi wasu maganganu, inda maganganun da ya suka hada da cewa ƙungiyar da magoya bayan ƙungiyar da 'yan wasan ƙungiyar dole ne sai sun ƙara haƙuri, kuma dole ne 'yan wasan ƙungiyar sai sun sha matsananciyar wahala sosai. Kuma tun bayan da kocin ya fara horar da ƙungiyar ta Manchester United, ya yi nasara uku ne a gasar ta Premier League, yayin da aka doke shi sau shida. Da wannan muke cewa masu sauraro, za mu tsaya mu gani shin ƙungiyar ta Manchester United za ta gano wannan matsalar tata ko kuma za ta ci gaba da rarrafe a cikin duhu. Duba da yanayin da ƙungiyar take ciki, tabbas tabbas masu sauraron mu, idan ƙungiyar ta ci gaba da tafiya haka, tabbas za ta ci gaba da kasancewa a cikin mummunan yanayi. To da wannan muke cewa masu sauraro, za mu yi tsalle, za mu koma ɓangaren ƙungiyar Real Madrid domin mu dan kawo muku wasu batutuwa akan ƙungiyar kafin mu fada ɓangaren kasuwar musayar 'yan wasa. Ko kun san masu sauraro, ƙwallon da aka zura ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yau wasan da ta doke ƙungiyar Las Palmas ita ce ƙwallo mafi sauri da aka taba zura ma ƙungiyar a tarihin gasar ta La Liga? An zura ma ƙungiyar ta Real Madrid ƙwallo ne tun kafin minti 1, cikin 'yan seconds, dan bai wuce sakan 20 da wani abu ba, bai kai sakan 30 ba aka zura ƙungiyar ta Real Madrid wannan ƙwallon. Amma kuma daga baya fa ƙungiyar ta Real Madrid ta ce ina, ƙungiyar ta Las Palmas bata isa ba, yayin da ƙungiyar ta Real Madrid ta yi ma ƙungiyar ta Las Palmas dakon sakwara, dan tun a fesa ƙungiyar ta Real Madrid ta ladabtar da ƙungiyar ta Las Palmas, inda dan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba da kasancewa akan hazakar da yake nuna a baya bayan nan. Tun bayan lokacin da dan wasan ya koma akan ganiyarsa ta zura ƙwallo, dan wasan ya kasance yana ta ba ƙungiyar ta Real Madrid haɗin kai da goyon baya, inda ya kasance yana ci gaba da zura kwallaye kuma yana fitar da ƙungiyar ta Real Madrid daga kunya. Shi ma dan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid, wato Dani Ceballos, ba a bar sa a baya ba, inda dan wasan ya bayyana cewa game da jita-jitar da ake yi akan cewa zan bar ƙungiyar a watan Janairun nan, tabbas ba haka ba ne ba, ina ba ku tabbacin cewa zan ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid. Dani Ceballos da kwantaragin sa da ƙungiyar ta Real Madrid zai kare a shekarar 2027. Wannan kalaman da dan wasan na ƙungiyar Real Madrid ya yi, wato Dani Ceballos, ya tabbatar da cewa dan wasan yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Los Blancos. Yayin da shi ma fa kocin ƙungiyar ta Real Madrid Carlo Ancelotti ba a bar sa a baya ba, inda kocin da kansa ya yabi ƙungiyar tasa, sannan kuma ya nemi da a musu uzuri akan abubuwan da suka kasance suna yi a baya bayan nan, wato rashin nuna hazaka, bayan da ƙungiyar ta Barcelona ta same su ta yi musu dakon sakwara. To masu sauraron mu, da wannan muke cewa za mu dangana mu dan fara leƙa ɓangaren kasuwar musayar 'yan wasa domin ku ji wainar da ake tuya kafin kuma mu ci gaba da zayyana muku labaran na ƙwallon ƙafa. A nan za ku ji cewa babban kocin ƙungiyar Manchester United Ruben Amorim ya buƙaci ƙungiyarsa da ta shiga.
Shiga zawarcin ɗan wasan gefe na ƙungiyar Borussia Dortmund Jamie Gittens, cewa jaridar Sky Sports Germany. To masu saurare, wai shin shi wannan koci Ruben Amorim da yake ta neman 'yan wasa, ina ne zai kai su? Shin yana son korar 'yan wasan Manchester United ne duka ya sauya sabbin 'yan wasa ne? Duba da 'yan wasan da yake son ɗauka fa suna da yawa. Yana son ɗaukar ɗan wasa Nuno Mendes na ƙungiyar Paris Saint-Germain, sannan kuma ga ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar Sporting Lisbon, sannan kuma ya so ɗaukar ɗan wasa Ousmane Diomande na ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Yanzu dai za mu tsaya mu gani shin wannan ɗan wasa Jamie Gittens zai koma ƙungiyar ta Old Trafford ne? Yayin da kuma rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar Liverpool na tattauna da ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich kan cinikin kyauta idan kwantaragin sai ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Masu sauraro, da wannan muke cewa har yanzu fa ƙungiyar ta Liverpool tana son tarba ɗan wasan wato Joshua Kimmich, kuma tana son ta sana ɗan wasan daga ƙungiyar ta Bayern Munich, duba da cewa kwantaragin ɗan wasan zai ƙare, kuma ƙungiyar ta Liverpool tana son ɗaukar ɗan wasan ne domin mai gurbin ɗan wasa Trent Alexander wanda ya hana ƙungiyar ba domin ya ƙi ya ƙara mata kwantaragi, kuma ƙungiyar Real Madrid ta huro wuta domin ɗaukar sa. Yayin da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea da kuma ƙungiyar Bayern Munich da kuma ƙungiyar Manchester United suke ci gaba da zarcin ɗan wasan bana ƙungiyar Sporting Lisbon Ousmane Diomande, yayin da ƙungiyar ta Manchester United kuma tana cikin zarcin ɗan wasan Ousmane Diomande wanda za ta iya kai tayin fam miliyan 42 domin ɗaukar sa. A nan kuma masu sauraro, za ku ji cewa jaridar Caught Offside ta bayyana cewa Real Madrid ta shirya tsaf don yin gwajin tafiyar ruwa tare da wani gagarumin tayi a watan Janairu da take son kaddamarwa don siyan dan wasan gefe na ƙungiyar Manchester City Savinho, wanda kuma ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ke nema ruwa a jallu. Yayin da jaridar El Nacional ta bayyana cewa ƙungiyar Newcastle United ta gargaɗi ƙungiyar Barcelona akan za ta ba da Raphinha a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar musa idan tana son siyan dan wasan gaba Alexander Isak. To za mu iya cewa fa tabbas Barcelona ba za ta taɓa yadda da wannan cinikin ba. In kuma aka yi wannan cinikin, shine an rabu da bukar an haihi abu. Za mu tsaya mu gani shin ƙungiyar ta Barcelona za ta yadda da wannan wayan da ake son yi mata ne koko, duba da yanayin hazaƙar da ɗan wasa Raphinha yake nuna da kuma hazaƙar da shi ma Alexander Isak yake nuna. Tabbas kowane daga cikin su yana nuna hazaƙa, amma gaskiyar magana shine hazaƙar da Raphinha yake nuna ta fi da ɗan wasa Alexander Isak. Amma fa gaskiya muna tunanin idan ɗan wasan Alexander Isak ya koma ƙungiyar ta Barcelona, zai iya adopting, duba da ɗan wasa Robert Lewandowski hazaƙarsa tana ta ƙara disashewa. Kuma fa gaskiya kamata ƙungiyar ta Barcelona ku sauri ku ɗauki wanda zai mai gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski kafin ya ida sheƙawa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na duba yiwuwar tayin fam miliyan 70 kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar RB Leipzig Benjamin Sesko domin magance damuwarsu a gaban gola, wato a wurin zura ƙwallo. Kuma ya kamata ƙungiyar ta Arsenal ta ɗauki wannan ɗan wasa, masu saurari, idan kuka duba da cewa tana son ɗaukar ɗan wasa Dusan Vlahovic, amma har yanzu yarjejeniyar tana ƙila wakala. Sannan kuma tana son ɗaukar ɗan wasa Victor Gyökeres, duk da cewa bata kai tayin sa a hukumance ba. Duk da cewa Arsenal ɗin tana matuƙar nuna hazaƙa a kakar wasa ta bana a gasar Premier League domin tana a matsayi na biyu ne, tabbas ya kamata ta ci gaba da linka hazaƙar ta ta hanyar ɗaukar wasu 'yan wasa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar PSG na son ganin ƙungiyar West Ham United ta mayar da zaman aron ɗan wasa Carlos Soler na dindindin a watan Janairu. Yayin da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain take neman 'yantar da wasu daga cikin 'yan wasanta da ta bayar zaman aro. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Sevilla na buƙatar babbar dubarar siyar da 'yan wasa don daidaita 'yan wasansu, kuma suna tsammanin tafiyar za ta kasance ga mai tsaron bayan su wato Luke Bade, tare da ƙungiyar Aston Villa za ta gabatar da tayin ɗaukar sa. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City za ta nemi ɗaukar golan ƙungiyar FC Porto Diego Costa a matsayin wanda zai mai gurbin Ederson a kakar wasa ta bana. Yayin da ƙungiyar Arsenal ta yi tayin euro miliyan 25 da kuma ɗan wasa Jakub Kiwior da kuma ɗan wasa Takehiro Tomiyasu ga ƙungiyar Real Sociedad a ƙoƙarin su na ɗaukar ɗan wasan tsakiya Martin Zubimendi. Ƙungiyar Tottenham na tunanin ɗaukar aron ɗan wasan baya na ƙungiyar Paris Saint-Germain Milan Skriniar, amma ƙungiyar ta Faransa na son siyar da shi ne na dindindin. Yayin da kuma ƙungiyar Manchester United har yau na tattauna da ƙungiyar Real Betis kan batun ɗaukar ɗan wasa Anthony a matsayin aro, in ji jaridar Sky Sport. Kuma yanzu haka an tabbatar da yarjejeniyar ta ɗaukar ɗan wasan wato Anthony, kawai sanarwa za a hukumance. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City na zawarcin tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Aston Villa. Ƙungiyar ta Pep Guardiola ta mai da hankali kan ɗan wasan ƙungiyar Juventus Douglas Luiz. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Manchester City ya bar ƙungiyar Aston Villa zuwa gasar Serie A a bazara, amma yana fama da ƙarancin lokacin buga wasa a ƙungiyar. Rahoto daga jaridar The Athletic ya bayyana cewa City na son ɗan wasan Douglas Luiz a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, amma ba sa son amincewa da wajibcin siya, yayin da Juventus ta fi son siyarwa ko lamani tare da wajibcin siye ga ɗan wasan. A nan kuma masu saurare, za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta damu cewa ɗan Wasa Thibaut Courtois ka iya komawa bugawa tawagar ƙasarsa Belgium ta maula, cewa jaridar Defensa Central. Bayan sallamar kocin tawagar ƙasar Belgium Domenico Tedesco, alamu sun nuna cewa Courtois zai iya komawa ƙungiyar ta Belgium. A baya dai mai tsaron ragar ya ƙi buga tawagar Belgium ƙwallo saboda saɓanin da suka samu da kocin Tedesco. Madrid ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta damu matuƙa kan yiwuwar komawar Courtois taka leda, musamman ganin yadda mai tsaron ragar ya tsufa kuma da tsoron haɗarin samun rauni ga ɗan wasan da suke yi. Ƙungiyar na fatan ɗan wasan zai mayar da hankali ne kan rawar da yake taka a Real Madrid. Idan Courtois ya koma cikin tawagar ƙasar Belgium, wasansa na farko zai kasance a wasan da za su kara da ƙasar Ukraine a gasar Nations League a watan Maris. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal na zawarcin ɗan wasan Real Madrid Rodrygo Goes a matsayin wanda zai mai gurbin Neymar. A cewar ɗan jarida Rodi Galati, club ɗin na gasar Saudi Pro League ya bayyana ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin a matsayin wanda ka iya koma ƙungiyar a kakar wasa ta bana. Neymar na shirin barin ƙungiyar Al Hilal bayan kwantaragin sa ya ƙare a bazara. Tuni club ɗin ya fara neman wanda zai mai gurbin sa, kuma Rodrygo ya fito a matsayin babban ɗan takara domin mai gurbin Neymar tare da ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah, wanda kuma ake zawarcin sa saboda ƙarewar kwantaragin sa. Rodrygo yanzu yana kan jerin 'yan wasan da ake nema. Rawar da ya taka a Real Madrid a kakar wasa ta bana ta sanya shi zama babban ɗan wasan da ƙungiyar take son ɗauka. A nan kuma za ku ji cewa a ranar 18 ga watan Janairu a gasar cin kofin gasar Premier League ta ƙasar Ingila, wasan zagaye na 22, an tashi 2-2 tsakanin ƙungiyar Aston Villa da ƙungiyar Arsenal. Dan wasa Gabriel Martinelli, ɗan wasa Kai Havertz da ɗan wasa Youri Tielemans na ɗan wasa Ollie Watkins ne suka zura ƙwallayen. Dan wasa Trossard ya ba da taimakon ƙwallaye biyu aka zura a wannan wasan. Wannan shine karo na uku a cikin rayuwarsa da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium ɗin ya ba da taimakon ƙwallaye biyu ga ƙungiyar ta Gunners a wasa ɗaya a gasar ta Premier League. Dan wasan ya ba da ƙwallaye uku an zura a ragar ƙungiyar Fulham a shekarar 2023, sannan ya ba da taimakon ƙwallaye biyu aka zura a ragar ƙungiyar Wolverhampton Wanderers a shekarar 2023, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye biyu akan ƙungiyar Aston Villa a shekarar 2025. To masu sauraron mu, da wannan muke cewa a nan labaran namu za su dakata. Kada ku gajiya, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan ne zai ba ku damar samun labaranmu na gaba.